Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a Jedau, inda za mu yi shiri na musamman tare da ɗaya daga cikin manyan hakimanmu na masarautar Zazzau. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar da sunanka da kuma sarauta da gunduman da ake riƙe da shi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Sunana Jibrin Muhammad Magaji, wanda yake riƙe da sarautar ɗan Makoyan Zazzau kuma hakimin gundumar Kawo, Kaduna.
To, ranka ya daɗe, za mu so ka ba mu takaitaccen tarihin rayuwanka tun daga inda aka haife ka da shekara, makarantun da aka yi da kuma muƙaman da aka riƙe har zuwa yau.
To, alhamdulillahi, ban cika ba da irin wannan tarihin ba saboda ana duba shekaruna kuma ina duba waɗanda suke sama da ni, sai nikan ga kaman cewa ban kai lokacin in yi irin wannan labarin na tarihi ba. Amma tunda kun yi tambayan, ni dai an haife ni a nan cikin garin Kawo, layin da ake kira Yamusa Road, kimanin shekara 47 da suka wuce. An haife ni a 1974, ranar 30 ga watan 1. Kuma daga nan mahaifina ya koma Anguwan Shanu da zama, wanda yake kamar yadda aka sani a al'ada da addininmu, duk yaron da aka haife shi makarantar shi na farko shine makarantar allo. Na fara karatun makarantar allo a makarantar wani malami da ake ce mishi Malam Gara a Anguwan Shanu, da kuma makarantar Malam Abdullahi, shi ma a Anguwan Shanu yake. Kuma na koma makarantar Malam Idi, shi ma a Anguwan Shanu yake. To, bayan samun wannan karatu na farko, wanda yake a wancan lokaci babu makarantun Islamiyya, duk yawanci makarantun allo ne da makarantun zaure. Daga nan aka sa ni a makarantar boko, wanda yake tsohuwar makaranta ne wanda ake kiranta Sultan Bello, kusa da gidan mai martaba da ke Anguwan Sarki. A nan na kai har zuwa aji 5, sannan aka maida ni makarantar da ake kiranta Army Children's School Cantonment A a NDA. To, ko lokacin da aka kai ni NDA ban yi kwana 2 a makarantar ba. Malaman da suke Sultan Bello suka biyo ba'asi su ji menene dalilin da ya sa bana zuwa makaranta. Aka gaya musu, suka ce a'a, to su lallai dole a dawo da ni. To, ko da na je Cantonment A ban yi kwana 2 ba, dole na dawo Sultan Bello, kuma a Sultan Bello na gama. Kuma tun daga wannan lokaci aka fara gwada mu na ɗora mana ragaman nauyin ɗalibai na makaranta. Na zama class monitor a wajen kuma na yi time keeper. So daga baya an zo an samu fitowar makarantun Islamiyya, wanda yake mu ne kashi na farko wanda muka fara buɗe makarantar Islamiyya da ake kiranta Madrasatul Hidayatul Islam da take Anguwan Shanu, wanda yake tsohuwar makaranta ne ita ma. A nan Allah ya taimake mu, yadda ake cewa ko sauka ko hadda, mu ne kashi na farko wanda aka fara yaye mu a wannan makaranta 1985. Bayan na gama primary school a Sultan Bello, na samu admission a Sardauna Memorial College. Na yi har zuwa JS3 a Sardauna Memorial College, sannan aka yi mun transfer aka maida ni Government Technical College Soba.
Yake a nan ne na ƙare, kuma a nan ɗin ma an sake gwada mu na ba da jagoranci ko kuma shugabanci na ɗalibai, wanda yake na zama health prefect. Daga baya kuma na koma na zama house captain. So bayan na gama a Technical Soba, na dawo Kaduna Polytechnic, inda nan ma na wasu kwasa-kwasai waɗanda yake muna ganin fa'idansu da amfaninsu a irin ayyukan da muke yi. Akwai professional course da na yi wanda ake kira Accounting Technician Scheme, wanda yake shi ana yin shi kashi-kashi ne. Akwai PE1, PE2, har da zai kai ga ai certifying ɗinka a ce ka gama, ka zama certified chartered accountant. To amma ban kai ga wannan zuwa wannan ba. Bayan nan kuma na sake samun admission a nan Kaduna Polytechnic ɗin, inda na yi certificate. Aka fara a course ɗin a English language, amma daga baya an ci gaba har zuwa diploma level ana yi. Daga nan na fara aiki da Zazzau Emirate Council a shekara ta 1997 a matsayin ƙaramin magatakarda na hakimin gundumar Kawo. A lokacin da na fara aikin, na sake samun dama na tafi makarantar da ake horar da ma'aikata na gwamnatin jihar Kaduna da ake kira Staff Development Center, wanda a nan na fara certificate course a public administration. Bayan na gama kuma na sake komawa na yi diploma a public administration. So bayan da nake ƙaramin magatakarda daga shekarar 1997, akwai canjin wurin aiki da aka yi na ma'aikata. An taɓa ɗauka na daga gundumar Kawo aka kai ni gundumar Tudun Wada a matsayin ƙaramin magatakarda. Amma wannan transfer ɗin bai daɗe ba.
Na ɗan wani lokaci.
Na ɗan wani lokaci ne, na je reporting kuma aka sake canzawa, aka sake dawo da ni. Kuma a wannan lokacin maganan promotion na ma'aikata, ana promotion ɗin ne daga Local Government Service Commission. Dan ina jin a wancan lokacin a kanmu ne karo na farko wanda aka tura files ɗinmu daga masarauta aka kai Local Government Service Commission. Lokacin marigayi Abdulkarim Yakasai shi yake chairman a wajen. To mu ne karo na farko da aka kai wanda aka yi mana interview a wannan lokacin. A lokacin 97 ɗin an ɗauke ni a matsayin matakin albashi na uku. Amma kuma da na je suka yi interview ɗin, aka duba takardunmu da kowa matsayin karatun da ya yi. To akwai promotion da ake yi. So a lokacin dai kowa an yi mishi abin da ake kira proper placement. Don in ban manta ba, akwai wani, ba zan ambaci sunan shi ba, ma'aikaci ne wanda aka ɗauke shi yana da diploma a account and audit, amma a lokacin aka ɗauke shi a matsayin messenger. Amma kuma da aka je promotion, da ya ba da takardun shi aka gani, nan take aka yi accelerating ɗin shi.
aka duba
Ina ga ko level 6 aka ba shi ko 7 a lokacin. To ni ma a wannan lokacin Allah ya taimaka, ni ma lokacin an ɗauke ni a level 3 ne, kuma aka yi accelerating aka maida ni level 6 a lokacin. To daga nan ina nan ina ci gaba da aiki a matsayin ƙaramin magatakarda har lokacin da Allah ya kawo rasuwar mahaifinmu a shekara ta 2004. So kuma ko lokacin da ya rasu, marigayi mai martaba Sarkin Zazzau a wancan lokaci, Allah ya gafarta mishi, bai aiko da wani wakili yanda aka saba a ce idan hakimi ya rasu za a aiko da wakili ya riƙe gunduma ba.
Ya rasu kafin.
A'a, a wannan lokaci bai aiko da wakili ba.
Ya aminta, ya yarda da duk ayyukan da muke gudanarwa.
ake
So haka ya bar ni da wanda yake magatakarda Hussaini, shi ma ya rasu. Muka ci gaba da gabatar da sha'anin gunduma har kuma Allah ya kai ga lokacin da ya sa aka kira ni kuma ya tabbatar mun da cewa ya tabbatar mun da wannan sarauta ta Ɗan Makoyan Zazzau, hakimin gundumar Kawo.
Shi ma a 2004?
A shekarar 2004. Shi mahaifinmu ya rasu ranar 15 ga watan biyu 2004. An kuma kira ni a majalisar mai martaba ranar 20 ga watan bakwai 2004, aka tabbatar mun, aka bani takarda. Sannan kuma aka sa ranar naɗi. An sa ranar naɗin zai kama 23 ga watan bakwai, amma bisa wasu dalilai aka ɗaga shi aka maida shi zuwa 30 ga watan bakwai, duk dai a watan bakwai ne. Haka. Kuma tun daga wannan lokaci, kimanin shekara 16 kenan nake zaune a wannan matsayi na Ɗan Makoyan Zazzau, hakimin gundumar Kawo. Kuma bisa taimakon Allah da shawarwari na magabata, muna iyakan ƙoƙarinmu na ganin cewa an samu zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma.
Na'am. To, ranka ya daɗe, za mu so ka ɗan kawo mana mutane, ko in ce jagorori, wanda suka riƙe wannan gunduma ta Kawo har ya zuwa kanka.
To, in mun ɗauke shi daga kan gunduma ko kuma mu ɗauke shi daga lokacin da aka samu kafuwan garin Kawo. In mun ɗauke shi daga lokacin da aka samu kafuwan garin Kawo, yana da tsawo da tarihi da yawa. Domin Kawo ta samu tun shekaran 1873. Kaga ana neman kimanin kusan shekara 200. Kawo tsohon gari ne mai tarihi wanda yake zai iya ɗaukan mu lokaci mai tsawo a yawwa.
Kafin
Amma in kuma mun koma baya, mun yo gaba, mu ɗauke shi daga lokacin da aka samu Kawo ta zama a matsayin gunduma. To shi ne.
Eh, to sai ina ga sai mu fara daga nan lokacin da ta zama gunduma saboda lokaci.
To Kawo a cikin shekarar 1975, lokacin marigayi magajin garin Zazzau Alhaji Nuhu Bamalli, Allah ya gafarta mishi, yana kantoma na Kaduna Local Government Authority.
Amin.
A wannan lokacin shi ne aka ƙirƙiri gundumomi guda biyar cikin Kaduna Local Government. An ƙirƙiri gundumar Kawo, gundumar Doka, Gabasawa, Maƙera da kuma Tudun Wada. Waɗannan su ne gundumomi guda biyar da lokacin shi marigayi magajin gari aka ƙirƙire su.
Da aka yi a wancan
Kuma an ƙirƙire su, a lokacin da aka ƙirƙire su, shi kakana Alhaji Hassan Abdullahi a lokacin shi ne yake sarkin Kawo. So saboda haka bisa cancanta aka ciyar da shi gaba, aka maida shi ya zama shi ne hakimin gundumar Kawo na farko da kuma muƙami ko kuma na sarauta a matsayin Makaman Kaduna.
Na Makaman.
Makaman Kaduna. Sai hakimin Maƙera, wanda yake a wancan lokaci kakan Bunun Zazzau na yanzu wa Sidi Yaro, a wancan lokaci yana da sarauta ne na Galadiman Kaduna. Daga baya shi ma aka canza aka maida shi ya zama Uban Doma. Sai kuma Gabasawa akwai wanda ake kira Alhaji Sa'idu Labbo, shi kuma a lokacin shi ne aka yi mishi hakimin Gabasawa. Sai kuma Tudun Wada akwai wanda ake kira Alhaji Bawa Hayatu. To shi na manta wancan lokacin title ɗin da yake da shi, amma daga baya an maida shi ne ya zama Ɗan Lawal. Sai kuma Alhaji Garba Muhammad, wanda shi kuma a lokacin shi ne aka yi mishi Wakilin Doka a lokacin.
To tun daga wannan lokaci 1975, lokacin da aka ƙirƙiri waɗannan gundumomi guda biyar kenan a cikin ƙaramar hukumar Kaduna, wanda yake ya haɗa da Kaduna ta Kudu da Kaduna ta Arewa, dukkansu kawai ana kiransu Kaduna Local Authority ne.
Gundumomi guda biyar.
To tun daga wannan lokaci shi kakana marigayi Alhaji Hassan Abdullahi yake da wannan matsayi na Makaman Kaduna. To bayan tafiya ta ci gaba da tafiya, an samu ci gaba na ƙirƙiran garuruwan dagatai. A wannan lokacin da yake hakimin, garuruwa ne da yawa wanda suke ƙarƙashin shi, har Kurmin Mashi, har zuwa Anguwan Ma'azu, har Kabala, su Anguwan Rimi, duka Anguwan Dosa da sauransu, duk suna ƙarƙashin hakimin gundumar Kawo ne.
Duk suna ƙarƙashin shi.
To a shekara, ba zan iya tuna shekaran ba, amma dai zan iya tuna wane gwamna ne yake gwamna a lokacin. Lokacin gwamna Abdullahi Sarki Mukhtar, lokacin shi yake gwamnan jihar Kaduna. A lokacin shi ne waɗannan hakimai guda biyar da suke Kaduna aka maida su ga masarautan Zazzau. Ko dama kamin a ƙirƙire su ɗin, ba wai Kaduna ba ta ƙarƙashin masarautan Zazzau ba ne, a'a, tana ƙarƙashin masarautan Zazzau, amma wani dalili na lokacin da gwamnan Lugard ya zo a matsayin gwamna, shi ya roƙi sarki na wancan lokacin cewa ana son a samu wani tsari na mulki wanda yake Kaduna Capital Territory, duk abin da za a yi a nan ciki babu abin da ya shafi masarauta a ciki.
Masarautar Zazzau. Masarauta.
Saboda haka a lokacin ne aka cire 5 radio miles gabas da yamma, kudu da arewa, ya zamana cewa wani administration ne ake a nan wanda yake ba abin da ya shafi masarauta.
Ba sarauta.
In ma za a yi sarautan, to daga nan ne cikin garin Kaduna gwamnati ita take da alhakin yin abin da za a yi. To lokacin shi gwamna Abdullahi Sarki Mukhtar, a wannan lokaci ne aka zauna da majalisar mai martaba Sarkin Zazzau, kuma gwamnati ta yarda cewa a maida waɗannan hakimai guda biyar ga tsarin da suke na masu.
Tsarin da suke da.
A'a, ba tsarin da suke da ba, ai a lokacin ma babu garuruwan hakimai. Garuruwa ne na dagatai wanda suna ƙarƙashin magajin gari lokacin. Tunda an fara tun daga magajin gari Sambo, ko kuma in mun koma can baya tun daga kan Iya Abdullahi da ya zauna a Maƙera da sauransu haka. To a wannan lokacin shi gwamna Abdullahi Sarki Mukhtar aka maida waɗannan hakimai guda biyar ga masarautan Zazzau. To amma kuma da aka maida su, akwai sarautun da suke da shi a nan, akwai su a can. Kamar yadda na gaya ma, kakana shine Makaman Kaduna na farko. To kuma in ka duba a can Zaria akwai makama babba, akwai makama ƙarami.
Amma ba ƙarami na.
To kamar shi marigayi Alhaji Sidi Yaro, shi ma in ka duba da aka yi mishi Galadiman Kaduna, in ka duba a can akwai Galadima.
Akwai Galadima.
Shi ma na Tudun Wada title ɗin shi akwai. To da aka je sai aka nemi cewa kowanne ya ba da wakili wanda za a zauna domin a zaɓi sarautun da za a canza.
Ba su.
To a wannan lokaci shine aka aro sarautu guda biyar. Kamar gidanmu aka aro sarautar Ɗan Makoyo, wanda yake sarauta ce ta 'ya'yan sarki da aka aro daga Kano. Sannan kuma shi Galadima, shi kuma aka mishi Uban Doma. Tudun Wada shi kuma aka yi mishi Ɗan Lawal. Anguwar Rimi aka yi mishi Ɗan Kade. Sai kuma cikin tsakiyar Doka shine sai aka yi Magajin Rafi. Waɗannan su ne hakimai biyar waɗanda yake a lokacin aka canza musu sarautu, aka maida su masarautan Zazzau.
Yanda suke nan.
Yauwa.
To ranka ya daɗe, kamar yadda ka fara faɗa daga kakanka, to shi kuma mahaifinka wanda ka gada a wane shekara ya?
To bayan da aka yi wannan canji, shi kakanmu ya ci gaba da tafiyar da mulki da ayyuka na yau da kullum har zuwa shekarar 1995, 1995. A Lokacin ne saboda lalura na tsufa da kuma rashin lafiya ya rubuta ma Mai Martaba Sarkin Zazzau roƙon alfarma da kuma amincewa na yayi murabus akan matsayin da yake. Kuma Mai Martaba Sarki Marigayi Alhaji Shehu Idris ya amince mishi da wannan buƙatuwa da ya yi, kuma ya yarda cewa ya ba da wanda aka aminta da shi a cikin 'ya'yan shi domin a naɗa shi a matsayin sabon hakimi. To shi mahaifina ba shi ne na farko a wajen mahaifin shi ba, shi ne ɗa na uku. Yana da yayye, akwai wanshi Marigayi Alhaji Ɗahiru Alhassan wanda yake shi ne Sarkin Badarawa na farko. Akwai wanda yake bi mishi Alhaji Yahaya Ibrahim wanda yake shi ne Sarkin Kawo na biyar. In an biyo tsarin waɗanda kuma suka yi sarakunan dagatai, shi ne na biyar. A wannan lokacin sun zauna tsakaninsu kuma da sauran al'umma na gundumar gaba ɗaya. Allah dai ya ƙaddara kuma ya nufa cewa shi mahaifina Marigayi Alhaji Muhammadu Sani Magaji shi suka aminta da shi a matsayin ya zama wanda zai gaji mahaifinsu. Kuma a rubuta takarda aka sanar da Mai Martaba Sarkin Zazzau, kuma ya yarda cewa a zo da shi domin a naɗa shi. An naɗa shi a dai wannan shekara ta 1995. In zan iya tunawa kamar ranar 22 ne ga watan tara. Domin in ban manta ba, ya gaya mun cewa ranar wata Talata an aiko mishi da takarda ana neman shi a Zaria zai tafi. Kuma a ranar Talatan da ya tafi, a ranar aka ba shi takarda na tabbatar mishi da cewa an ba shi wannan sarauta ta Ɗan Makoyan Zazzau. A ranar kuma Mai Martaba ya tambaye shi, shin kana da wata rana da kake so a naɗa ka? Ya ce mishi a'a, ran sarki ya daɗe, duk ranar da ka sa na aminta, na yarda. To kuma wannan Talatan Mai Martaba Marigayi ya ce mishi to in Allah ya kai mu Juma'a ka zo a naɗa ka. Kuma har ya gaya mun akwai kuɗi a nan da sarki Marigayi ya ciro ya ba shi, ya ce mishi to ga nawa gudunmawa.
Allah sarki.
Kuma kuɗi ne irin na da masu albarka. Don ya gaya mun duk hidimar da ya yi da wannan kuɗin ya yi, bai taɓa kuɗin shi ba. To an naɗa shi a wannan shekara ta 1995. So bayan an naɗa shi da shekara 2 ne, ni kuma na samu aiki a matsayin magatakarda. To a haka na samu experience na yadda ake tafiyar da aikin. Kuma tun kamun ya zama hakimi ya kasance a matsayin ma'aikaci ne na Native Authority. Ya kasance kuma a matsayin shi shi ma na magatakarda ne na gundumar Kawo. Saboda haka ya san yadda ake tafiyar da aikin. Ko lokacin da yake magatakardan akwai lokacin da aka, to za a iya cewa ciyar da shi gaba ko kuma aka ɗauke shi daga matsayin magatakardan aka yi mishi sarkin Anguwan Shanu. Ya koma Anguwan Shanu yana sarauta a matsayin dagaci na Anguwan Shanu. To a wannan lokacin gaskiya duk wani takarda da za a rubuta na sha'anin aiki ina samun dama na yakan kira ni ya ce mun rubuta. Kuma in zan rubutan nan ba wai kawai a'a, kaga da wannan ake koya mun. Eh, akan ce mun rubuta nan, in ban rubuta ba zan ji an mun ƙwal a hannu. Kuma wani lokacin zai bani open hand zai ce mun je ka rubuto mun kaza. Idan na rubuto na kawo na bashi, shi kuma zai ɗauko nashi wanda ya rubuta zai ce mun to ka haɗa da naka da nawa kai comparing wanne ka ga ya fi. Ba wai kuma na fi shi iya rubutu na ya fi nashi, a'a, rubutun shi ya fi nawa kyau. To amma a haka aka yi ta grooming ɗina, gogar da ni.
gogar da
Ko wani shari'a aka kawo da ya shafi wani abu, wani lokaci akan kira ni a ce mun zauna a can.
Ba wai zan sa baki ba ne, a'a. A yanzu haka akwai abubuwan da in suka taso min, Allah kan taimake ni sai in tuna cewa to ai wani lokaci an taɓa yin ya faru an yi da ni.
Abu kaza ya taɓa faruwa.
To ko lokacin da aka naɗa shi a matsayin ɗan makoyan Zazzau, lokacin yana sarkin anguwan Shanu, an ciyar da shi gaba ne aka zama da shi hakimin gundumar Kawo. To lokacin da na fara aiki da shi a 1997, na sake samun gogewa na yadda ake tafiyar da ayyukan. Saboda ko rubutu za a yi, zai yi ƙoƙarin shi ya rubuta nashi ya ajiye, sai ya ce kai ka je ka rubuto naka.
Kai ma ka eh.
So in ka rubuto naka, zai ce to kai comparing ka gani da naka da nashi, wanne in aka ce ka ɗauka za ka gani. To kar kuma ka ɗauka wai a'a ko don alaƙa ta mahaifi ko don alaƙa ta aiki, a'a. Za dai ka ga cewa ɗin eh nakan lallai da ka yi akwai kurakurai. Wannan ɗin kuma da aka yi za ka ga cewa eh lallai an nuna maka akwai gogewa da sani akan aikin.
Da sanin aiki. Na'am.
To haka dai Allah ya taimake ni muka ci gaba da aiki na yau da kullum. Ina ƙara samun experience ko a ofis ko a gida. Haka kawai wani lokaci ma zai kira ya ce zo ka san kaza lokaci kaza an yi kaza haka da yawa wanda yake ko yanzu in ina zaune ba wani abun da nake, akwai files da yawa wanda yake nakan ɗauka in zauna ina duba wasu abubuwa waɗanda sun daɗe da aka yi su. Shi yasa wasu ina bayani sai su ɗauka ya aka yi na san su.
Na'am.
So wasu abubuwa ne da nake ganin su an yi su a rubuce nake amfani da su. To bayan shi da aka naɗa shi a 1995, kuma mun ci gaba da gudanar da ayyuka tare. Allah ya kawo ƙarshen rayuwan shi cikin shekara ta 2004, ranar 15 ga watan biyu, wanda yake in ka duba yau muna 17 ga watan biyu, wanda yake ya kama kusan shekara 17 kenan da kwana 2 a yau da rasuwar shi kenan.
Biyu, na'am. Na'am, ƙwarai, eh, ya Allah ya ji ƙanshi.
Amin. To bayan rasuwar, kamar yadda na gaya maka can baya, marigayi mai martaba Sarkin Zazzau bai turo kowa a matsayin wakili ba.
Allah ya sa. Wakili.
Ni da Hussaini wanda yake shine senior scribe, ni ina junior scribe, mu muka ci gaba da gudanar da wannan aiki har na tsawon kusan wata 5, wanda yake cikin yardan Allah aka kira ni aka tabbatar mun da mai martaba Sarkin Zazzau ya tabbatar mun da wannan sarauta ta ɗan makoyan Zazzau kuma hakimin gundumar Kawo, wanda yake ya sa na ƙara sanin abubuwa na rayuwa da masu daɗi da marasa daɗi duka, da wanda ka yi da wanda ba ka yi ba, da wanda ka sani da wanda ba ka sani ba, duk za a ɗora maka a kanka.
Gudanar da ayyuka. Na'am. A jibga, eh.
Kuma da ina tunanin me yasa Malam Bahaushe yake cewa wai shi babba juji ne. Komi sai a ce babba ne, a kwaso a zuba mishi.
A kwaso a zuba mai.
Duk ya sa na fahimci waɗannan abubuwa kuma na gane su. Kamar yadda aka yi na mahaifina, ni ma an kira ni in ban manta ba ranar Talata ne 23 ga watan, 20 ga watan July 2009. Kuma ina jin kusan kamar mu shida ne ko mu bakwai a wannan lokacin aka kira, da ni da hakimin Kawo da Bardan Kudu wanda aka canza mishi sarauta aka maida shi a matsayin Barde hakimin Kakuri, da garkuwan Zazzau wanda aka yi mishi hakimin Maƙarfi, da Madaran Zazzau, da marigayi Ɗan Lawal wanda aka yi mishi hakimin Shika, ina ga da Tukura.
Bardan Zazzau.
Kamar dai mu shida a wannan ranar aka kira mu aka ba mu takardu na tabbatar mana da sarautun hakiman waɗannan gundumomi. To kuma kamar yadda aka yi a Talatan da aka kira mu, mai martaba ya yarda cewa ran Juma'a duk mu dawo a naɗa mu yauwa.
Eh, kamar dai yadda aka yi wancan kenan.
To bisa wani dalili da kuma Shaƙuwa da soyayya. A wannan lokacin da za a yi, marigayi Iyan Zazzau baya ƙasa.
Na'am.
To akwai wasu daga cikinmu waɗanda suka yi magana da shi, shi kuma ya roƙi sarki cewa to shi zai so a ce a yi haƙuri yana nan a yi wannan naɗin sarautu.
Yana nan. Na'am. Sarauta.
To bisa wannan dalili ne aka ɗaga daga Juma'a aka ƙara kwana 7 ya koma zuwa 30 ga wata.
Juma'a. Watan
To kuma da yardan Allah aka je aka naɗa ma kowa, aka tabbatar mishi da sarautan shi. Kuma bacin mun dawo cikin kwana 2 aka turo 'yan majalisa, in ban manta ba, ba Waziri Nuhu ba ne ke waziri lokacin, na dai manta kada in faɗe shi ba daidai ba.
Mm.
Cikin kwana 2 dai aka zo kowane hakimi kuma aka gabatar da shi ga al'umman shi don ya ci gaba da aiki yadda ya kamata.
Mm.
To mun ci gaba da aiki tun daga wannan lokaci na shekara 2004 har ya zuwa lokacin da aka samu canji na gwamnati. Daga wannan lokacin da na zama hakimi ina da dagatai guda uku.
Mm.
Kuma lokacin da shi ɗan Makoyo na biyu yake nan yana da dagatai guda uku ne, daga Sarkin Kawo, sai guda huɗu, daga Sarkin Kawo sai Sarkin Hayin Banki sai Anguwan Shanu sai Badarawa.
Mm. Mm. Na'am.
To amma ci gaba a lokacin an zo an samu ƙari har suka kai dagatai guda 10, wanda ya ƙara da Anguwan Kanawa, Abakwa, Malali, Faru, Anguwan Dosa, Rafin Guza, ya zama dagatai guda 10.
Mm. Na'am.
A lokacin mulkin gwamnan jihar Kaduna Ahmed Makarfi ya yi wasu tsare-tsare na ƙirƙiran wasu sababbin garuruwa na dagatai da kuma gundumomi. A wannan lokacin ne aka kasa gundumar Kawo ta zama uku. Akwai gundumar Kawo, akwai gundumar Malali da kuma gundumar Anguwan Shanu, wanda yake shi yayi dalilin aka yanke wasu dagatan aka bar gundumar Kawo da dagatai guda uku a lokacin.
Mm. Mm. Na'am.
Daga Kawo sai Anguwan Dosa sai Rafin Guza.
Na'am.
To kuma cikin ikon Allah haka aka ci gaba da tafiyar da sha'anin mulkin har lokacin da Allah ya kawo ni na zama hakimi. A wannan lokacin ni ma an bani dama wanda yake na ƙara janyo mutane kusa, inda aka ƙirƙiri dakaci a Sabon Kawo da SMC Quarters da kuma Sabon Garin Anguwan Dosa.
Na'am.
To ana cikin tafiya a shekara ta 2015 da aka samu canjin mulki zuwan mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i, shi ma ya zo da tsare-tsare da canje-canje wanda yake a wannan lokaci hakiman da suke jihar Kaduna gaba ɗaya mun kai wajen 370 da wani abu.
Mm. Mm.
To daga baya aka zo da tsarin da duka hakimai aka soke da kuma dagatan ma da aka yi su daga shekara ta 2000. Duk wanda aka yi shi daga shekara ta 2000 an soke, amma wanda bai kai 2000 ba yana nan.
Mm.
Mu kuma hakiman da can dama duka jihar Kaduna gundumomi 73 ake da su. Saboda haka ya tsaya a kan cewa waɗannan gundumomi 73 nan su ne za a maida su.
Mm.
Kuma cikin amincewan Ubangiji Allah ya yarda cewa ina daga cikin waɗanda Allah ya ƙaddara za su dawo. Ko a wancan lokaci da ake da 370 da wani abu, a masarautar Zazzau tana da gundumomin hakimai guda 86 ne.
Mm.
To amma da aka yi wannan ragewan an maida su sun koma guda 23. Cikin yardar Allah kuma aka sake tabbatar mana da kuma ba mu takardan kama aiki Mu guda 23 nan a shekara ta 2017, wanda yake har yanzu kuma muna nan muna ci gaba da gudanar da ayyukan gidauniya.
To, muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka yi wannan shiri a gunduman Kawo da ke garin Kaduna. Sannan muna addu'a wa'innan hakimai da aka yi su a nan gunduma, Allah ya ji ƙansu, Allah ya musu rahama, da shi kanshi mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, shi kuma sabon sarki, ko mu ce sarkinmu na yanzu, Allah ya ƙara masa lafiya ya ja zamani. Ku kasance da mu cikin shiri na gaba da yardan Allah domin ci gaba da ganin tarihin al'adunmu, ko in ce masarautun Zazzau da maƙota gabaki ɗaya. Naku Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau.